Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A injiniya, yadda ka tsaya ina tunanin ba zan ɗora da komai ba, filin naka ne.
To kamar yadda shi chairman ya kwararo bayani akan illolinta, kamar kuma yadda ka yi magana akan cewa yadda ake yaudarar juna, dan sai a ce yaudarar juna.
Na'am.
Ko na ɓari suna yi.
Suna yi, na'am.
Ko ba haka ba ne?
Ok, abin bai tsaya iya maza ba kenan.
To ai yanzu ɗaya daga cikin yaudaran ma da ake, idan aka fuskanci da akwai mazan da Allah ya hore musu son gashi, ko ba haka, mace mai gashi.
Na'am.
Akwai site ɗin da zaka shiga kala kala ne na kitso da gashi. Wata sai ta ɗauko wannan wanda yake kawai iya gadon bayan ne, ko ba haka ba, za ta iya turo ma mata ce na haka ne. Ko kuma kana zaune, tunda ba gani kai ba, gashi nan dai hoto, tunda ba sanin bayan ta kai ba, ko ba haka ba, za ka iya ruɗewa kai ta murna kai fa ka yi kamu, ka samu wacce kake so, ko ba haka ba. Sannan su ma ta fannin mazan, ko ba haka ba ne, akwai kalar yaudara wacce ake yi ƙwarai da gaske. Dan ba zan manta ba, akwai wani shi yana zaune, is it fankar da take zaune a kusa tana ƙara da yawa, sai take tambaya ƙarar ta yawa ya aka ne, ce ina kusa da mota ne, mota zan hau.
Na'am.
To kaga duk wani instead of in ya gaya mata, za ta yi tunanin kai wannan inda wannan fankan ma Allah na tuba, ka ce gayan kawai fama yake.
Wato banda yaudara da ake ta ɓangaren social media, abin ya daɗe har da ƙarya kenan.
A sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Mm, gaskiya ne.
Ai shi social media rumors ɗin da ake yi, ko kuma in ce ƙararrakin da ake, kamar jiya ne ina jin ko shekaran jiya nake gani ka da ɗan rikicin da yake faruwa da Turkey ta shiga Suriya. Akwai wata letter, is it shi Donald Trump ake rubuta ko ake yaɗawa, just ƙarshen statement ɗin letter ɗin yake gaya wa Erdogan, shugaban Turkey, "Don't be fool or don't be stupid." To kaga ba na tunanin hakan ya faru, but amma ana ta yayaɗawa, ko ba haka ba ne. Kamar recently abin da ya faru a Najeriya, ko ba haka ba ne, abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske, rumors ɗin da aka yi ta yaɗawa na aure, har waƙa aka yi, ko ba haka ba, ya ake ta
Mm, gaskiya ne. Wato idan na fahimce ka injiniya, a kai tsaye za mu ce a banda wayannan abubuwa da ake yi, misali ƙarya, yaudara, abin yanzu ya koma kuma har za a ce da yaɗa abin da ake, ko in ce abin da ba tabbas kenan, labari wanda yake a mara jita-jita kenan.
sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Mm.
Dan yanzu ɗaya da kaso mafi tsoka na yanzu wanda za ka gani na ka ɗauka ma ita kanta gidan jarida, ko ba haka ba.
Mm. Mm.
Akwai waƴanda za ka gani labaran da suke kawowa, ko ba haka ba ne, ba labarai ba ne sahihai, ko ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Za ka ga shi kuma wanda ya kalla, maimakon ya tsaya ya bincike ya ga cewa wannan abun hakan ne yanda suka faɗa, ko ba haka ba ne, to shi ma kawai fa zai yi status ne ya ƙara maimaita.
Yanzu wato ni yanzu idan na ɗora kawai wani yana gani ba binciken abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, haka ne ba haka ba, kawai shi ma zai yi kwafi ne ya ɗora.
Kawai zai yi copying ne ya ɗora, ko ba haka ba.
Na'am. Mm.
Wani ma in ya gani zai yi kwafa, ko ba haka ba ne, ya ƙara ɗorawa.
Mm. Mm. Na'am.
To in seconds sai ga abun ya yi circulate.
Mm.
Sabida wani abu na social media in dai ya hau, in dai ya hau to an gani.
Mm. Mm. Na'am.
Ko da a sa misali ya hau ɗil, ka ce ka yi deleting, to ya riga ya tafi, ko ba haka ba ne.
Na'am. Na'am.
To instead of mutane su kula da wannan abun, ya zamanto duk abin da za su faɗa, tunda duniya ne yake kallon su, ya zamanto sun tantance sahihancinsa.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Instead of su just faɗa, sai su bi diddigin inda aka samu labarin.
Mm.
Wani mutane suna amfani da irin wannan as in funny haka, abin dariya ko wani abu.
Mm.
To kuma shi wani wanda zai kalla ba zai kalle shi a wannan janibin ba.
Na'am, wato kai tunanin da ka sa a kai wani in ya tashi nasa zai gina daban.
Sosai ma kuwa.
Gaskiya ne.
Zai yi amfani da shi ta wani hanyar daban, kuma zai iya zamantowa ya samo matsala ko wani abu.
Mm.
Kamar abubuwan da yake faruwa, ana rigima sosai ta social media ɗin.
Ta hanyar wani bai fahimci abin da
Wato duk da na daga cikin illoli, yanzu an samu wani rashin ci gaba kenan, har rigima ake a cikin social media.
Kwarai kuwa.
Na'am, wato yanzu kawai ci gaban ma, ko in ce rashin ci gaba, ba ma sai mun haɗu ba kenan.
Fafatawa ma sosai. Ba ma sai an haɗu ba.
Na'am.
Ana yin faɗa sosai ta social media ta hanyar in gaya ma baƙan maganganu baƙaƙe ko kuma kai ka gaya mun.
To injiniya, maganganu.
Kuma in ka duba wani lokacin duk rumors ne ya jawo wannan abu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Rumors ɗin ta ni da na faɗa, ko ba haka ba? Maybe ba haka nake nufi ba, ko kuma wani da ya sake zai ƙara maimaita abin da na faɗa sai ya ɗan canja shi.
Ya canza.
Ko ba haka? Kamar yadda heading na jarida suke, ko ba haka ba ne? In ka duba yawanci heading na jarida, instead of in an kawo abu, ko ba haka ba? In kamar rigima ce ta faru ko wani abu ko kuma sa'insa, sai su ce an yi ɓatacciyar rigima. Kuma maybe in ka duba, in ka shiga ciki sai ka ga abin bai kai haka ba, ko ba haka ba?
Abun bai kai gaskiya ne. Na'am.
But amma dan a ɗan ja wannan ɗinka, ko ba haka? To wani kuma kawai in ya ga ɓatacciyar rigimar nan bai karanta ba, to kawai zai ci gaba. Ai na ga kaza da kaza an yi ɓatacciya, an kaza da kaza.
Zai ɗora daga inda aka tsaya. To injiniya, ai na ji illolin da kake ta faɗa, wasu ma har da sababbi wanda ba a san da su ba, yanzu a ce har da rigima. Bara in ba injiniya haka don na san in ya fara faɗo mana la'alla wani yana nan yau zai san illolin social media da yawa. Bara in koma wajen Malam Aminu. Yanzu za ka ga Malam Aminu, abin za a ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kasancewa kamar yadda Malam Yusuf ya fara magana, za ka ga yanzu mu ɗauki kafa ta Facebook, ba za ka yi tafiya ɗaya, biyu, uku ba, to za ka ga abu na biyar za ka same shi wani abu ne wanda ya saɓa wa Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman abubuwa da ake haɗawa na tsiraici, wanda za ka ga abin ya zama a shakundum yanzu, wanda za ka ga mutum ko da ya yi ƙoƙari shi ya kiyaye baya yi, amma za ka ga a wasu wayanda suke yana da alaƙa da su, za ka ga suna ƙoƙarin yi masa sharing, wani ma baka san da shi ba, kawai kwatsam za ka gan shi a cikin data ɗinka. A shin wani irin jan hankali za ka yi, Malam Aminu, akan wannan illa da ta fito, kasancewa wannan illa ce wacce take ba iyakan mutum za ta tsaya ba, al'umma ga baki ɗaya, don wannan barazana ce ga yara musamman masu tasowa da kuma al'umma ga baki ɗaya idan ba a gyara ta ba?
To akramakumullah, kamar yadda dai shi malam ya riga ya bayani dangane da irin wannan abubuwa na ɓata tarbiyya wa'inda suke a cikin wannan social media ko kuma kafafen sada zumunci, sawa'un shi Facebook ɗin ko WhatsApp ko Instagram da sauransu.
Na'am.
Wasu abubuwa ne da sun riga sun yaɗu, irin yaɗuwar da zaka ce maganinsu yana buƙatar gaskiya wani zama na musamman. Duba da cewa mafi yawanci wa'inda suke da mabuɗan wannan abin na social media, cewa zaka ga su a wajensu in ma wannan abun ba laifi ba ne ba, in ma kuma ya zamanto abun ma yana da menene, ko da laifin ne wasu suna yi ba tare da menene ana yin bibiyar abun ba.
Ba laifi ba ne.
To jan hankali, idan ka ce za ka yi jan hankali dangane da irin wannan abubuwan, na farko jan hankali da kamar gwamnati, da kuma jan hankali da kamar iyaye na matasa, da kuma jan hankali ga su kansu matasa. Gwamnati tana da alaƙa da irin abubuwa da suke da afkuwa a cikin social media, ta yanda wasu ƙasashen da suka samu ci gaba za ka ga idan abu ya zamanto a cikin social media kowane iri ne, da akwai wani abu da ya saba wa tarbiyya, saboda irin wani abubuwan da suka saba wa tarbiyya ba wai fa iya mu a wajen mu addinin musulunci ba ne yake zamantowa haramun. Za ka ga idan ka koma wajen turawa ma za ka ga wani abu ne da su kansu a wajen su irin wasu abubuwan yakan zamanto menene, za ka ji suna ce mai tabo ko kuma da sauran abubuwa.
Ba daidai ba ne.
To gwamnati takan iya bin wasu hanyoyi da ya dace ta hanyar rage wa'annan abubuwan, ta hanyar idan link ne da zai kai ka da wane ne da sauransu, ko ka shiga daga can sama idan an riga an sa cewa irin wannan link ɗin ba zai buɗe ba a wannan ƙasar, to za ka ga ba zai menene ba zai iya, ba za ka iya gani ba da sauransu da dai sauran abubuwa.
Wato wannan kaɗan kenan daga abin da ɓangaren gwamnati kenan.
Gwamnati. Masha Allah. Dan za ka ga wasu abubuwan a wasu ƙasashen in kana so ka yi wani abu, yanzu akwai ƙasar da misali Snapchat ba za ka iya yi ba.
Gaskiya.
Dole sai ka sauke menene irin su VPN da sauransu. Saboda irin wannan gwamnatin ƙasa ko gurin ba a yadda kai amfani da irin wannan abun ba, saboda suna ganin su a wannan wajen cutarwar shi ya fi menene.
Kai amfani da
Yanzu kamar China a kwanaki sai ka ga sun rufe menene Kafar sadarwa, imma saboda matsala ta siyasa, imma ko kuma saboda matsala na wani abu na tarbiyya da sauransu, sai kawai kaga an yi wata da watanni baka isa ka tura message ta WhatsApp ba ko ta Facebook. Saboda gwamnati kenan tana da damar da za ta iya gyara wayannan abubuwan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan kai duba, na'am, idan kai duba ga iyaye, su kuma iyaye tarbiyyar da aka ba wa yaro daman da ita yake tashi.
Ake tashi, wato a dinga sa ido.
Don haka iyaye suna masha Allah, a dinga sa ido ana lura. Idan yaro ko yarinya, ba shi yiwuwa na sai wa ɗana ko 'yata waya ƙatuwa, na gan shi ya shiga ɗaki tun ƙarfe kaza, ya yi awa 5 yana can yana menene, yana ta danna da waya, danna a wayan nan, kuma a ce ba na yin mutaba, musamman 'ya'ya mata da mazan ma.
Wato Malam Aminu, ka yi sara daidai kan gaba ake cewa a yanzu kam da yawa zaka ga gudunmawar ta iyaye ce, inda zaka ga a yaro ya shiga a ɗaki shi kaɗai kusan awa 5, sai ka ji kuma wai iyayen ne suke cewa a inda ya samu wayan nan haka yake, kuma wai maimakon a bincika a ga me yake shi, inda ka gan shi da sai awa ko gajiya baya yi, ba damuwarsu a bincika shin wannan me yake shagaltar da shi ba ko kuma shauran abubuwa.
Na'am. Masha Allah.
Wato wannan akwai wani kaso sosai mai tsoka kenan da iyaye su suke taka rawa a wannan ɓangaren.
Ai su suke ƙara wa wutan ma fetur.
Na'am.
Kana da yarinya budurwa wadda ta kai munzalin aure, ba ai mata aure ba, ka je ka siyo mata waya latest na waya na a lokacin, ka zo ka mata sub, ka sai mata 4G ko ma 5G in ma da shi a lokacin, ka zo ka sa mata, an bar yarinya tana amfani da wayan nan, baka san ya take amfani ba, su wa take magana da su, su wane ne suke yi mata magana. Musamman tunda mun san harka ta social media ɗin nan harka ce da in ma kana mutumin kirkin, wani lokacin wanda ba mutanen kirkin ba kawo ma hari suke yi. To ya kamata a ce iyaye suna yin mutaba'a don dai a samu a tsira tare a gudu tare.
Sosai ma. A gudu tare, gaskiya ne. To Malam,
Sai kuma to.
na san bayanan da yawa Malam, idan mun dunƙule gabaki ɗaya za mu ƙara dawowa, a yi haƙuri a tsaya a nan insha Allah.
To babu matsala, akramakallah.
Malam Alƙasim, a gurguje, idan muka yi duba za ka ga akwai abin da ake cewa group a shi wannan social media. Kamar yadda a ɗazu da muka tattauna amfaninnika na wannan social media, akwai wanda za ka ga group ne wannan a ce na karatu kaza, wannan karatu kaza. Shi ma ana iya samun group wayanda suke kuma ba alkhairi suke ƙullawa ba a cikin wannan social media, ko kuma dama dai kawai group ya dama amfanonin kawai ake samu?
Eh, tabbas ana samun, kamar yadda ake samun group wanda suke ƙoƙarin yaɗa aiki na alkhairi.
Masu alkhairi na.
To akan sami group group haka wanda suke ƙoƙarin yaɗa abubuwa na sharri ko kuma ƙungiyoyi wanda suke yin amfani da dama wajen yin ta'addanci.
Na'am. Wato har da ƙungiyoyi.
Eh, ita irin wannan group group ɗin akan samu ƙungiyoyi wanda suke amfani da wannan damar sukan yi ta'addanci ko fashi ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
To duk ana samu ta wannan hanyoyin.
Gaskiya ne. To muna godiya Malam Alƙasim. A inda zan koma wajen Malam Umar. Malam Umar, yanzu za ka ga a social media ta koma wani abu wanda za a ce a maimakon a yi amfani da ita a amfana, kuma sai ka ga abin ya zama wani abu wanda yake na daban. A wanda za ka ga yanzu kawai ɗaukan hoton aka fara a fito maka da samfur na ɗaukan hoto, akwai mai tsaki, akwai mai harara, akwai mai kaza. Za ka ga wasu abubuwa ne wayanda suke duk ta ɓangaren wannan social media. Shin shi ma wannan za mu iya sa shi a irin illoli da aka samu, tunda za ka ga ana ɗauke ɗauken hotuna waɗanda suke ba su dace ba? Wani sabon ɗaukan hoton ma in ya fito sai ka ga ya zama a gama, me ake cewa, a ruwan dare mai gama duniya, kowa shi yake yi, kowa shi yake yi, da dai sauran abubuwa.
To kai tsaye abin da zan ce ni inda ta ɓangaren wannan hoto ne a lallauya mutum yadda ake so.
Na'am.
Ni a nawa fahimtar ba za mu ɗauke shi illa mai ƙarfi ba.
Na'am.
Domin kafin wannan a da akwai harkokin zane da ake yi.
Na'am.
Idan an so a muzanta ka,
Muna magana ne ba akan hoto mujarradin hoto mutum ya a ɗauke shi ba illarsa ba.
illarsa.
Da yawa za ka ga yanzu misali kamar yadda Malam Yusuf ya yi mana magana akan misali ɓangare na Twitter. Akwai hotuna waɗanda za ka ga wannan hoton an yi wani abu ne kawai ko don a tayaro da misali ɓangaren maza, mata su tayar musu da sha'awa da shauran abubuwa da yawa da ba su dace ba, ko su mazan su yi wani abu wanda dai yake nuna wani alamu dai na rashin kyautawa a cikin hoto.
Eh to wannan gaskiya ba ƙaramin matsala ba ce.
Na'am.
Domin idan an ce za a yi magana a wannan kamar wata duniya ce mai zaman kanta.
Yauwa, to ni na san dama akwai illoli kuma akwai abubuwan da za a samu a wajen.
Wannan wata duniya ce mai zaman kanta.
Na'am.
Saboda haka wannan ɓangare ba ƙaramin gudunmawa ya bayar ba mai girman gaske wajen rugujewar tarbiyya ta al'umma baki ɗaya. Kamar yadda malam ya yi bayani, Malam Aminu, a gurguje, an sayo wa yarinya waya ko yaro waya, wato ana ba a san me yake da shi ba, ana bibiya da sauransu. To wannan na iya zama wata babbar barazana ga tarbiyyarsa, wadda kuma idan tarbiyyarsa kai akan kanka, misali imagine baka samu tarbiyya mai kyau ba, to ya kake tunanin kai kuma nan gaba zaka ba wa da tarbiyya?
Gaskiya ne.
Kaga wannan matsala ce, tunda dole sai ka fara, ba wanda zai fara gyara ka, kai zaka fara gyara kanka. In ka gyara kanka to shikenan, shine za a tunanin har zaka haifar da ɗa mai ido. Amma kai matsala ta fara daga gare ka kai kanka, kuma daga lokacin da mutum ya yi nisa a ciki, to ba fa baya zai waiga ba, indai ba Allah ne ya nufashe shi da tuba ba ko kuma dawowa. Daga lokacin da ya ƙara yin nisa ya tsinduma, to kaga sai abin da ya gaba. Daga nan abin zai tashi daga iyakansa, zai kuma koma yana samo abokai waɗanda za su ringa dafa masa, waɗanda zai shigo da su wannan tafiya, wanda ra'ayinsa ya zo ɗaya, domin abotaka ba ta zuwa ɗaya sai ra'ayi ya zo ɗaya, sai hali ya zo ɗaya. Idan hali ya zo ɗaya, to daga nan kuma idan zama inda shi kaɗai ne, ya samu mutum biyu, mutum uku, ana ta taruwa, ana taruwa. Daga nan ba shine a yake kaiwa da a buɗe group. Wani ma group ɗin za ga link ne kawai ake sharing. Za a group ne gashi nan na fasadi da yawa, na wasu ma abubuwan ba za su faɗi ba. Wasu za a yi sharing link, mutum zai jona, da ya jona shikenan zama mamba na ɗaya daga cikin wannan shafi. Shikenan kawai sai ya ɗora, dama ɗan hannu ne shi ma, shikenan sai a shiga wannan mota ita tafiya.
Sai a fara A'udhu billah. To Allah Ubangiji ya tsare mu.
To Amin summa amin. To kaga wannan ba
Wato shi kansa kamar yadda Malam Umar ya faɗa, kuma duk da dai zan matsa da kanka, wato iya hoto in aka ɗauka duniya ce mai zaman kanta wanda ana samun matsaltsalu ta nan ɓangaren.
Ƙwarai kuwa. Sosai sosai.
Gaskiya ne. Kasancewa dai za a yi mana uzuri, wasu abubuwan ba za su faɗi ba saboda yanayin nauyinsu da a irin illolinsu. A akramakallahu, bara in dawo ta kanka. A kasancewa Hausawa sun ce sai bango ya tsage ƙadangare yake samun damar shiga. Akwai hanyoyi da zaka ga da yawa wasu su suke ƙara hura wutar abin, wasu su suke goyon baya, wasu su suke bin masu wannan abin, shi yasa suke ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen gudanar da a wannan ɓarna. A shin wani kira za ka yi musamman a irin waɗannan abubuwa na social media wanda ya shafi a hoto, bidiyo ko wani dai abu a wanda ya kamata a ce an ja hankali wanda ake yaɗa shi mara kyau? A wani irin hankali za ka yi, jan hankali za ka yi musamman ga 'yan uwa waɗanda su suke bibiyar su, kamar yadda a baya Malam Umar ya faɗa mana cewa musamman mu ɗauki a dandali na YouTube, akwai abin da idan an kalla naka wani abu ne mutum yake samu misali na riba ko abin nan. To kasancewa wannan na san shi ake kwaɗayi, wasu zaka ga sun yi amfani ta wannan kafa ta YouTube sun ɗora abin da bai kamata ba. A kasancewa abin baƙin ciki, a zan ba da misali, mu koma a ƙasashenmu yanzu na Hausa, za ka ga yanzu a ce ɗan Bahaushe yanzu zai zo zai akwai abin da ake cewa a misali abubuwa na ban dariya haka, amma za ka ga baki ɗaya a cikin wannan abubuwan ɓata tarbiyya ne, kuma abin baƙin ciki koya wasu ake, don za ka samu wasu abubuwan da ƙananan yara ake yi, ana faɗa musu wasu abubuwa inda ba su dace ba. To shin wane jan hankali za ka yi a dunƙule musamman ga masu aikata irin waɗannan ɗabi'a?
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya yi umarni da a yi kira da kuma jan hankali. Kira na farko da zan yi ga 'yan uwa matasa da kuma masu amfani da dukkanin shafi na sada zumunta, wato social media, abu na farko shine mu ji tsoron Allah. Don abu na farko da wannan waya ko kuma ainihin shashi na sada zumunta ya kawo shine yaɗa ƙarya a tsakanin mutane. Babu wata hanya a yanzu wadda ta fi sauri wajen yin ƙarya iri daban-daban ta nau'i kala-kala kamar sada abubuwan na sada zumunta. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu bayani ya yi bayani cewa yanzu nan zaka ga wani bayani ko zaka ji wani labari ko zaka ga wani status, baka gama tabbatar da haƙiƙaninsa ba, kawai sai kai ma sai ka ainihin ƙara abin da zaka ƙara kuma ka tura shi. To a daidai wannan gaba nake so ne kira da 'yan uwa masu amfani da ainihin shafuka na sada zumunta, lalle mu ji tsoron Allah. Domin ya zo a hadis cewa ya ishi a kira mutum maƙaryaci ya zanta da dukkanin abin da ya ji.
Ya ji.
To za mu ɗora wannan hadisi akan cewa ya rubuta dukkanin abin da ya gani ba tare da ya nemi haƙiƙanin wannan abu ba, ingancin wannan labari ba.
Ingancinsa ba, na'am.
Domin abu na farko da wannan sada zumunta ta kawo ƙarya.
Ƙarya kawai ai ta yaɗa ta yau ayin kaza, kuma kana bincike sai gaji abin ba haka ba ne ba. Haka a nan wannan gaba lalle sai mun ji tsoron Allah. Abu na biyu shine wannan sada zumunta yana daga cikin abubuwan da suka kawo na baraka da kuma fasadi da kuma ci baya, shine taɓarɓarewa tarbiyya.
Gaskiya ne.
Domin kamar yadda malamai suka yi bayani cewa yarinya ce, akwai ƙasashen da suka ci gaba ba za a ba ma 'yarsu ko ɗansu ba sai aka yi wasu adadin shekaru. Kamar da alhamdulillah a cikin ƙasashen mu akwai mai gidan da aka samu jajirtacce, shi a gidansa bai yadda a ba 'yarsa ko ɗansa waya ba sai aka yi wannan adadin shekarun, saboda tsoron kada abin da zai je ya dawo. To abin da ya kamata mu dinga kula da wannan ɓangaren, kada ka ba, ko za ka ba shi waya, ba shi wannan kawai mai ito channel ɗin nan, kada ka ba shi wadda take da memory ko kuma wadda take da za a yi abu wannan, ba shi wadda kawai kira ce a kira saboda yanayi. Amma ka ba yaro ko yarinya ƙato waya wadda wani ma shi mahaifin ma bai taɓa ma, wanda ma a bashi kuɗin waya wani, amma a bashi abubuwa da kaga a cikin sakan ɗaya sai ya ɓata mutane tarbiyya. Lalle wannan waya wallahi tana ɓata tarbiyya yadda baka zato, domin sai ka killace ɗanka a ɗaki kai masa tarbiyya, amma yana shigowa cikin abokanai yana buɗe wayan nan, abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na uku da ainihin wannan waya take kawa na ci baya da fasadi da kuma ainihin rashin ci gabanta shine tana taimakawa wasu daga cikin matasa wajen durƙusa da raka karatunsu. Domin a lokacin da mutum zai ware awa 3, awa 4, awa 5, wani kwana ma, Wani sai ka ce ainihin idan ne sallar isha na shiga kuma sai an yi asalatu, kuma wani abin haushi da abin ɓacin rai da abin kuka, wai ana yin asalatin wai sai kuma ya ja bargo ya kwanta.
Kwana. Shine Lokacin bacci.
Wannan abin mutum ya sa hannu ne akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wannan gaba ce wadda ya kamata matasa mi kula da ita sosai, mi amfani da wayan mu wajen ci gaba ba wajen ci baya ba, domin tana kawo naƙasu a ɓangaren karatu. Kaga mutum ya shafa da bincike yake da alhamdulillah, to kawai ya yaɗa barna ne, a yaɗa wannan hoto, a yaɗa wannan.
Numfashinka ba, a yanzu a iya binciken da zan ce ni na yi, za ka ga da akwai ɓangaren matasan da yanzu lokutan da suke ɓatawa akan shi social media, wani baya ɓatawa ma hatta a neman kuɗinsa bai mai da hankali haka ba, tunda za ka ga wani ko kasuwa ya fita akwai lokaci daga ƙarfe 10 ne zuwa 4 ya dawo ko kaza, akwai in ya dawo ko wani tun daga magariba to har asuba din yadda ka faɗa zai iya kaiwa yana abu na. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Sai kuma wata gaba ƙwaya ɗaya da nake so a bayanin malam da yake cewa Da yake cewa ci gabanta ya fi rashin ci gabanta, ba za a ba da ɓangare ba lokaci ɗaya a ce wai ci gabanta, a'a, sai dai a ce ga wani amfaninta ya fi yawa, ga wani kuma rashin jin amfaninta.
saboda lokaci. ga wani
Amma kawai a ce ai ci gaban sada zumunta ya fi rashin ci gabanta, a wannan gyaran da shine ga wani mutanen, ga wasu jama'ar ci gaban da ta kawo sada zumunta kenan ya fi rashin ci Da wani kuma Baraka ta
Ci gaba. To muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A inda kuma a kai tsaye zan dawo wajen Kamalan Yusuf a cikin rabin minti. Duk abin da aka ce yau akwai amfani, akwai kuma rashin amfani, to akwai hanyoyin gyara da ake samu. A cikin rabin minti, wani hanya kake gani za a bi domin a gyara wannan baraka da ake fama da ita musamman a social media?
So na farko dai zan jawo hankalin yan uwa cewa duk abin da za ka yi ka tsarkake niyyarka, ma'ana ka ji tsoron Allah, ka sani cewa wannan abin da kake rubutawa za a tambaye ka, za ka shaida. Shin da hannu ka rubuta, shin magana kai, duk za a tambaye ka akan wannan al'amura.
Gaskiya ne.
So abin da nake so a sani shine ka yi amfani da social media ɗin nan. Shin kasuwanci kake, kai amfani? Ga misali malam, ga misali yanzu mu ɗauki wannan Alibaba Express ɗin nan, business yake yi, amma ka diba tarihin rayuwar shi gaba ɗaya yanda yake, ba wani za yi karatu mai yawa ba. So amma through social media ɗin nan sai ga alhamdulillah gashi na abubuwa yana faruwa, suna faruwa, yana cin abubuwa da yawa sosai.
A Dunkule a ture, ka tsaya kai amfani da
A dunkule social media din wajen rayuwarka gaba ɗaya, amfanuwa da rayuwa.
rayuwarka gabaki ɗaya ta hanyar da ta dace.
So da alhamdulillah wasu za ga da yawa yanzu alhamdulillah suna amfani da social media wajen tura abinci da suke yi. Za ka wani abinci suke yi, tana abinci ko yana sai da wani abu, za ka through social media din nake. To mu ci gaba da wannan abu zai fi mana.
da wannan
Shin karatu kake koya, bai amfani social media ɗin, je yi karatu. Amma hanyar domin duk abin da ka ɗauka lokaci ne ke ci. Hatta tafi ɗin za ka tsaya ka karanta, kamar yadda kuka ambata ɗazun, mutum wurin aiki yake yana aiki na yana tabbatar ma aiki kake na awa 5, to amma kusan awa 1.5 in baka bi sannu ba duk akwai kana hannu latsa kake Kuma an tashi kuma aiki, an gama sallah ma malam, ibada ma ita ma ka gama yana da muhimmanci cewa musamman me muhimmancin lokaci.
Hannu sosai. To saboda yanayin lokaci tabbas wannan sosai ma kuwa. To injiniya, kai ma a cikin rabin minti za mu so mu je hanyoyin da za a bi a gyara wa'annan barakoki da muka ambata.
To, assalamu alaikum.
A cikin rabin minti.
Kamar dai yadda ciyaman da ya faɗa, ko ba haka bane?
Ka zamanto duk abin da za ka yi amfani da shi na social media, ka duba zai amfani rayuwanka, zai amfane ka, shine.
In ba zai amfane ka ba, ka haƙura.
Ba ka haƙura.
Gaskiya ne. To ai ko iya nan muka tsaya ma, injiniya, a wannan abu ne wanda yake a dunkule. A Malam Aminu, akwai illoli da na so da yawa, na san akwai su kuma na san za ka ambace su. Gashi a malam ya ambato mana, amma dai a yi haƙuri, ba a ambato su ba saboda yanayin lokaci. A dunkule, a cucure, ina tunanin la'alla da kai za mu rufe wannan shiri. Wani irin jan hankali za ka yi a rabin minti?
Jan hankali dai da za a ce za a yi, yan uwa sun riga sun yi jan hankali, sun yi bayani dangane da asalin al'amari shine kowa ya ji tsoron Allah, sannan kowa ya san abin da yake yi, ya zamanto yana amfana da shi, kamar yadda malam ya riga ya bayani. Don haka ina ga bayanin dai sun riga sun yi.
An yi gabaki ɗaya kenan.
Jan hankali an riga an yi, sai dai kowa ya san me zai yi, ya zamanto yana amfana da wannan social media, ba wai yana cutar da kanshi ba ko yana cutar da wasu.
Da wasu.
Don wani yana cutar da kanshi da wasu, wani kuma wasu yake cutarwa, amma shi yana amfana. To amma dai kowa ya zamanto wannan social media ya yi amfani da ita mene, ta hanyar da zai amfani kanshi, ya amfani wasu.
Ta hanyar To ina ganin duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. A nima a ƙarshe dai nake cewa da fatan za mu yi amfani da wannan social media ta hanyar da ta dace. Kada ka cutar da wani, kuma kai ma kada a cuce ka. Masu ana idar da sallah su ɗauki waya su fara a wasu abu, da fatan za a daina. Sannan kuma mu sani cewa Allah da ya faɗa mana cewa ji da kuma gani a dukkaninsu ababen tambaya ne. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu dace, kuma ya sami amfani da wannan social media a ta hanyar da ta dace. Ni Ammar Habib Mustapha nake cewa mu haɗu a wani shirin da yardar Ubangiji.